Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku zauna. Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna maraba da mai girma Profesa a cikin wannan shirin namu mai albarka na Baƙon Ajinmu. Amma muna so mu ci cikakken sunanka sannan kuma da inda aka haife ka.
Na'am. Malam Musaddad, tambayar ka ta yi kyau. Ina gaishe ku ku duka 'yan ajin nan. Sannan kuma sunana Professor Usman Aliyu Dutsinma. Ni malami ne a Jami'ar Bayero. Kuma na yi karatu na kimiyya. Kun san biology ai ko? Kun san biology? To na karanta biology, amma a cikin biology akwai biology da yake da alaƙa da wasu ƙananan halittu wanda ba a gani da ido. To su ne ake kira microorganisms. To wannan ƙananan halittun shine na yi karatu a kansu, na ƙware a kai har na zama professor. An haife ni daga jin sunan garinmu a garinmu Dutsinma a jihar Katsina yanzu. So kuma ni malami ne a nan Jami'ar Bayero. Muna bincike, muna karantarwa akan wannan abin da ya shafi microbiology. Kun san microbiology ko? Mene ne microbiology? Kai da ka yi tambayar, meye microbiology? Eh? Ilimin ƙananan halittu wanda ba a iya gani da ido. Na'am.
Muna so mu ji a inda Profesa ya yi karatun nursery.
Wai, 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 ai ni lokaci na ba nursery. Lokacin mu da muka zo babu nursery. Na dai yi primary a garinmu da ake kira Dutsinma a Katsina State. Amma babu nursery mu ba kamar lokacin ku ba ne. Yanzu lokaci ya canza, shine ake nursery, pre-nursery da makamantansu. Mu lokacin mu ba nursery.
To malam, muna so mu ji kafin ka fara primary ɗin ka yi karatu akan addini ko kuma tare da primary ɗin kake yi?
To a lokacin da na taso ba shakka mun yi karatun addini, mun yi karatun allo, mun yi karatun littattafai tun daga su ƙawa'idi, su ahalari da makamantansu. Wasu karatun ma na yi a gaban mahaifina ne tun kafin a sa ni makaranta. Har kuma lokacin da tun da muka fara karatun nan har ya zuwa yanzu ba a tsaya ba, ana ta koyon karatu. Na'am.
Professor, muna so mu san ina a wani gari aka haife ka.
Ai na riga na ba da amsa. Musaddad da ya tambaye ni na ce an haife ni a garinmu na Dutsinma.
Malam, wannan Professor, a wani gari ka yi makaranta?
To, na yi karatu, akwai wasu karatuttuka da na yi a nan, na yi karatu a tun daga garinmu Dutsinma. Na je sakandare na yi a wani gari da ake kira Birnin Gwari. Na yi karatun jami'a na farko a Bayero University. Sannan bayan haka na yi karatuttuka kala-kala na ƙwarewa a cikin Najeriya da kuma wajen Najeriya. Na yi karatuttuka da yawa wanda har ya kai ni na zama yanda nake yanzu. Na'am.
Professor, muna so mu san me yasa ka zaɓi ka yi karatun science akan ko ka yi art ko commerce haka.
Na'am. Shi yasa wannan tambayar ta da kika yi yayi kyau ƙwarai da gaske, Fatima. Fatima Usman, ɗiyata ce kenan. Ni kuma sunana Usman. Saboda haka, shi karatun kimiyya karatu ne wanda idan shi yasa ake son mutum ya taso da ilimin addini. In ka taso da ilimin addini, Allah zai gaya maka cewa za ka gane cewa lalle girman Allah ba kaɗan ba ne ba. Allah ya gaya mana cewa ya yi halittu kala-kala. To daga cikin halittun kala-kala da ya yi, Allah Za ka ga girman Allah idan kai karatu irin wannan. To daga karantarwar da aka yi mutum ina ɗan ƙaramin yaro shine na ce to ni kuma zan ƙware akan halittu wanda Allah ya yi, wasu ma da ake iya gani da wanda ba a iya gani. Allah ya ce wa ya khluqu ma la ta'lamun, ya halicci waɗanda abin da ku ba ku sani ba. To daga cikin abin da ba a sani ba har da ƙananan halittun da ba a gani. Yanzu nan inda duk muke nan akwai su, suna nan cikin iska, ko ina suna nan. To saboda haka a nan ne muka ƙara ganin girman Allah. Kin ji abin da ya sa na shiga wannan karatun.
To mai girma Profesa, menene bambanci tsakanin science da kuma art?
To ya yi kyau wannan tambaya taka. Shi science wanda ake kira kimiyya, kimiyya ce kalma ce ta Larabci da aka aro. Science, abin da ake nufi da science shine akwai wasu abubuwa da suke faruwa a duniya, wato yadda Allah halicce su haka suke ta faruwa. Kaga ga ruwan sama, ga rana muna kallo, ga dare, ga duhu, ga tsirrai suna fitowa. To waɗannan ƙoƙarin da mutum zai yi ya karanci waɗannan abun, ya ga yadda suke ɗabi'arsu, yadda Allah ya yi su, ya ga ya suke faruwa, ba ma masu rai ba kawai, har ma marasa rai. Yanzu kamar misali rana, yanzu kamar misali a wasu abubuwa da suka shafi zafi da sanyi, kaga ba wani abu ne mai rai. To duk irin waɗannan abubuwan mutum ya fahimci yanayinsu da yadda suke gudana, to shi ne ake kira kimiyya. To sannan bayan mutum ya fahimci ya suke gudana, sannan kuma zai ga shin ya za a yi in yi amfani da yadda suke gudanan nan in fitar da wani abu mai amfani wanda zai amfani ɗan adam. To shi ma kaga kimiyya kenan. Saboda haka kimiyya, bayan ka bincike ka gano yadda abubuwa suke gudana, ko halittu da wanda ma ba halittun ba, da kuma yadda za ka iya amfani da fasaharka wajen hahhaɗa su ka fito da wani abu wanda zai amfani al'umma, to shi ne kimiyya. Shi kuma art, shi kuma ba irin wannan ba ne ba. Shi yana da alaƙa da abubuwa wanda suke faruwa na yau da kullum. Kamar misali a ce cinikayya, kamar misali a ce tarihi, kamar misali a ce nazari akan wasu abubuwa wanda ba su shafi irin wannan abin da na gaya muku ba, to su ne art. Ina fata an gane wannan a taƙaice kenan. Na'am, na'am, Musaddad.
To ɗazu a maganar ka ka ce akwai wasu cututtuka wanda ba a ganinsu a cikin iska da kuma nan inda muke.
Eh.
To shin za ka iya faɗa mana kaɗan daga cikin sunayensu?
To ba cututtuka na ce maka ba, akwai halittu ƙanana waɗanda ana iya ganin su da ba kuma a iya ganin su. Ana suna nan amma kuma ba ka iya ganin su sai ka yi amfani da wata dabara. Kun san microscope wanda ake kira na'urar likita, wanda za ka leƙa haka sai ka gansu. To shi wannan in ka leƙa zai iya girmama maka abubuwa ƙanana, abin ƙwayar zarra sai ya ninka maka shi fiye da sau 1000, wani ma har sau fiye da miliyan, sai ya girma ya ƙara maka girman shi. To ta haka ake leƙawa a gansu. To suna nan ko ina, a cikin bakinmu akwai su, a hannunmu akwai su, a cikin ruwa akwai su. To idan suka kuskure suka shiga wani waje wanda ba a so, sai su kawo cuta. Amma kuma za a yi amfani da su ta hanyoyi daban-daban wanda za su iya amfani da ɗan adam. Kaga yogurt da kake sha? Kun san yogurt ai ko? Yogurt da kuke sha ana amfani da ƙwayoyin halitta irin waɗannan wanda ba a gani a yi sai a yi yogurt da shi. Kun san da haka? To saboda haka suna nan da yawa. Akwai bacteria, akwai wanda ake kira bacteria. Kun san bacteria? Kuna jin su? In an ce bacteria, ƙwayoyin halittu ne da ba a iya gani, amma wani nau'i ne daban. Akwai hunhuna. Kun san hunhuna? Kun san ta? Akwai wanda ya san hunhuna? A ina ake kuka taɓa ganin hunhuna? In abinci ya lalace ana ganin hunhuna ko? To wannan su ne suka tattaru da yawa sai su fito. Yadda ka san in ka shuka abu nan, wani abu ya fito da ganye da to shi ne. To su ma ƙwayoyin halitta ne irinsu. Kun gane? To akwai hunhuna. Irin wannan hunhunan su ake kira fungi.
An gane? Su ma duk ƙananan halittu ne wanda ba a gani da ido. Akwai virus. Akwai virus. Wannan virus kan kowa ya sani ko? Wani irin misali za a iya bani na virus wanda aka sani kwanan nan a duniya aka yi ta magana su? Akwai wanda zai iya bani? Eh? Coronavirus. Kun ji coronavirus? To coronavirus ma suna ɗaya daga cikin irin wayannan. To suna nan da yawa irinsu. Akwai wanda ya san gamsa kuka? Menene gamsa kuka? A ina ake samun shi? Da kyau, in ruwa ya kwanta sai ka gan shi. Me kalar gamsa kuka? Green. Me green da Hausa? Kore. To kun ga wannan gamsa kukan da kuke gani? To su ma ƙananan halittu ne suka tattaru sai suka fito haka. To dukkansu wayannan su ake kira ilimin halittu wayanda ba a iya ganin su da ido. Wannan da ka gansu haka sun fito, ba iyakarsu kenan ba, wato duhunsu ne suka taru da yawa sai suka yi haka. Amma kowanne in kana so ka ga ya yake ƙwayar shi, in ka ɗauko sai ka leƙa shi a ƙarƙashin microscope wanda ake kira madubin likita, sannan za ka iya gane su. Ina fata an gane. To suna nan da yawa. Na'am. Akwai wani mai tambaya kuma?
To, Professor.
Na'am.
Muna so mu ji wani irin ƙalubale ka samu kafin ka zama wannan matsayin.
Me kake so in ji ka ji?
Wani irin ƙalubale ka samu kafin ka zama matsayi?
Ƙalubale. Ka aiko ƙalubalen da yawa. Ƙalubale na farko shine, wato kun ga karatun nan da muke yi yanzu ina muku, ai duk kuna ganewa ko? To mu ƙalubalen da muka fara fuskanta shine ma yare wanda za ka yi amfani ka gane. Za a yi ta maka bayani sai ka kasa gane me ma ake nufi. Yanzu ku kun ga da na ce muku, da zan ce muku fungi, ai ba za ku gane ba ko? Sai da na ce muku hunhuna sannan kuka gane. To irin wannan ƙalubalen na yare. Na biyu, akwai ƙalubale na kayan aiki wanda babu su, kwata-kwata babu su, kayan aiki da za a iya amfani da su a koya ma mutum abu ya gane, ya gani da ido, babu su. Sannan kuma akwai ƙalubale na tsadar rayuwa da ƙalubale na wato abubuwa da yawa, hatta tsari ma, ƙalubale na tsari. Za ka ga mu yawanci ƙasashenmu ba su da tsari mai kyau. To duk irin waɗannan wasu abubuwa ne wanda suka taru da yawa, wanda kuma in mutum ya jajirce, ya tsaya tsayin daka, in yare ne ka ƙoƙari ka koya, in kayan aiki ne ka ƙoƙari ka samu yanda za a yi koya ne, ka je makarantar da za a samu kayan aiki ka koya, to da makamantansu. Akwai su da yawa ƙalubale. Na'am, Malam Aminu, ina jin ka.
Malam, da gaske ne aka ce yanzu da ilimin science ake iya fita duniya?
A fita ilimin science ba? Ƙwarai da gaske. Da ilimin kimiyya ake iya ga, ake kamar wanda ake fita a je wata duniya ko a je duniyar wata ko duniyar taurari ko makamantansu, dukka wannan da ilimin kimiyya ake amfani da su. Na'am.
Malam, muna so mu ɗan ji wasu course haka da suka shafi science. Idan kana so ka yi science, kaman akwai wasu ayyuka da suka shafi science da addaban, kaman ban san dai ya.
To, shi science ɗin da muke gani, wato science yana ƙara wa mutum hazaƙa da fahimtar abubuwa ta yadda zai iya ƙirƙiro abubuwa da kanshi ko kuma ya yi wasu abubuwa wanda za su amfani mutum. To tun farko in kana so ka yi science, tun daga ƙasa-ƙasa sai ka iya ilimin biology, ina fata an gane, ilimin chemistry. Kun san chemistry? Chemistry menene chemistry? Shine ilimi ne wanda yake da alaƙa da sinadarai. Sinadarai, kun san sinadarai? Kamar misali in ka ɗanɗana kanwa, ka ɗanɗana gishiri, za ka ji wani abu na da tsami, da irin waɗannan sinadaran chemicals su ake kira chemicals. To shi ma ilimin waɗannan abubuwan. Sannan akwai ilimi wanda ya shafi, kun ga na gaya muku akwai su hasken rana, su zafin rana, su abubuwan da suke gudana a duniya ta ƙarƙashin ƙasa, da ilimin duwatsu da makamantansu. To duk irin waɗannan akwai physics. Kun ga na faɗi biology, chemistry, physics. Sannan kuma akwai ilimin lissafi. Shi ma yana da muhimmanci ƙwarai. In ba a san lissafi ba, ba za a iya irin waɗannan abubuwan ba. To sannan kuma Kamar yadda na gaya muku, ilimin yare ana koyan Turanci shi ma, inda Turanci zaka koya. In kuma da Larabci zaka koya, mutum ya je inda zai koyi Larabci sai ya koya da Larabci. Ina fata an gane. Na ansa maka tambayar ka? Na'am. Saboda haka wanda yake so ya science lalle ya kware a cikin waɗannan subjects ɗin da na ambata.
Malam, ya kai wurin mutane, wani irin ƙalubale ka samu a wurin mutane kafin ka zama abun nan, kafin ka zama professor?
Kai, ƙalubale da yawa. Ba ko wajen mutane ba, ai kafin ka zama professor tafiya ce mai yawa. Amma idan mutum ya mai da hankali, ya yadda tun daga yanzu za ka yanke hukunci. Cikin ku akwai wanda yake so ya zama professor? Eh? Wanda yake so ya zama professor ya daga hannun gari. Kai, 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 babu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai me kake so ka zama? To kaga kai da kake so ka zama, mutum biyu fa na ga sun daga hannu. To wanda yake so ya zama professor ya san cewa akwai tafiya mai yawa a gaban shi. Na farko sai ya mai da hankali, ya yi ƙoƙari, ya yi fice a karatuttukan da ya fuskanta, kuma ya tsaya tsayin daka tun kana ƙarami. Ni tun ina ƙarami na ce ina so in zama professor, kuma na roƙi Allah, Allah ya taimake ni har kuma na zama. To saboda haka ka yanke hukuncin cewa ina so in zama professor, kuma ka roƙi Allah ya taimake ka a kai. Na biyu, bayan ka yi karatuttuka sai ka mai da hankali ka yi karatu na farko, ka yi digiri na farko, ka yi digiri na biyu, ka yi digiri na uku, sannan kuma sai ka yi bincike kala-kala, sannan kuma sai ka yi rubuce-rubuce. To a wa'annan ba ƙaramin abu wannan ba ne wahala ba kafin mutum ya samu ya kai wannan matsayin. To saboda haka waɗannan matakan, amma kuma duk lokacin da ka yi su za ka ga cewa Allah ya sa mutane suna amfana, al'umma suna amfana da kai. Na'am. To yanzu ka za ka zama professor? Ba ka so ka zama? Ba ka so ka wahala kenan ko? Akwai wanda ya canza ra'ayi? To ina jinki.
Professor, muna so mu ji da karatun jami'ar ka a ƙasar kai ko kuma sai da ka fita waje.
Da kyau. Na yi karatun jami'a ta a nan a cikin Najeriya. Amma akwai kwasa-kwasai da na yi a wasu ƙasashe, kamar ƙasar America. Na yi wasu kwasa-kwasai a wasu jami'o'i guda biyu a America. Amma dai yawancin karatuna a nan Najeriya ne. Na'am.
Professor, muna so mu ji wannan subjects ɗin da ka fi so lokacin da kake makaranta.
Na kyau. Lokacin da nake makaranta, subject ɗin da na fi so shine lissafi. Lissafi. Ina son lissafi kamar me. Sannan kuma da biology. To sai aka haɗa guda biyu, daga lissafi ga biology, sai Allah ya taimake ni sai na karanta microbiology. Ka san microbiology? Ilimin ƙananan halittu. Na'am. Saboda haka lissafi bai da wahala. Sam bai da wahala. Ya fi komi sauƙi.
To Professor, ya aka yi, wace irin shawara za ka ba mutane waɗanda suke so su zama irin kawarka ko kuma waɗanda ba sa so su zama kawar irin waɗanda dai suke so su zama wani abun?
Na'am. To shawarar da zan bayar tun farko, na farko mutum ya fuskanci karatu tun daga firamare, secondary har zuwa jami'a da mai da hankali sosai. Na biyu kuma a rinƙa yin addu'a. In ka yi ƙoƙari ka sa ƙoƙarinka kuma sai ka roƙi Allah ya taimake ka a kai. Ina fata an gane. A rinƙa yin addu'a kuma a rinƙa yin karatun, a rinƙa yin nazari. Ana tsayawa tsayin daka in a makaranta an baka aiki ka tsaya ka yi. Duk abin da aka baka ka ƙoƙari ka yi da kanka. In ka kuskure ba ka yi daidai ba, ba matsala, kar ka kwaikwayi na wani. Za ka gyara nan gaba. Ina fata an gane. To sai ka ga da an ce maka ba ka yi daidai ba, an ba da aiki an kashe maka, za ka ji ranka ya ɓaci ko ba haka ba? Kuna jin ba ku ji daɗi ba in ka ci 0 ko ka ci 2 over 10, ko ba haka ba? Amma wannan rashin jin daɗin shi zai sa kuma mutum ya ƙara ƙoƙari, sai ya je ya koma gida sai ya mai da hankali sai. To in mutum ya mai da hankali, ya dage, ya yi karatu, ya nazari, to Allah ya da ko me yake so ya zama zai zama. Amma a rinƙa addu'a kuma a kiyaye addini. Na'am.
To, Professor, muna so mu ji misalan microorganisms.
Misalan microorganisms?
Yes.
To, misalansu ai na ba da ɗazu. Akwai kaga bacteria. Daga cikin bacteria akwai kala-kala.
Akwai bacteria wadda take da amfani, akwai wadda ba ta da amfani. Akwai mai cutarwa. Akwai ma bacteria wanda ita ana amfani da ita a yi magani. A yi magani a kamfanonin magunguna. Kun taɓa jin ciwo typhoid ko? Kuna ji? Akwai wanda ya taɓa yi cikin ku? Typhoid. Me ake sha? Magani. Za a baka magani. To maganin da ake sha daga bacteria ake samunta. Akwai bacteria da ke fitar da guba daga jikinta. Sai a tace guban. Ita wannan gubar tana kashe kuma wata bacteria. To sai a tattace su, sai a je a haɗa, sai a yi magani. Duk maganin da muke sha wannan cututtukan bacteria, to daga wasu ƙananan halittu ake yin su. To saboda haka akwai dai bacteria. Daga cikin bacteria ɗin akwai suna da sunaye kala-kala, ba za ku iya riƙe su ba. Amma daga misali, kaga mai kawo typhoid sunanta salmonella. Ce mai kawo typhoid ya sunanta? Salmonella. Ba fa salamatu na ce ba fa. Ya me na ce? Salmonella. To kuma suna da yawa. Sannan kuma akwai waɗanda suke da amfani a cikin jikin mutum da kuma har abinci ana yi. Kaga biredin da muke ci yanzu? Kun ga biredi? To shi ma ana amfani da ƙananan halittu ne. Har fanke da kuke ci, ba ku ji ana cewa a sa yeast ba? Kun san yeast? To wannan yeast ɗin ita ma ƙaramin halitta ce. Ita ce aka tattare aka maida ta, sai a maida ta kamar gari. In an sa wajen ƙoƙari ta rayu, sai ta kumbura maka abu. Ka ji akwai yeast ko? Na gaya muku akwai virus ai. To virus kuma kala kala. Eh? Tana da, ai shi tana da rai. Yeast da kuke gani yana da rai. Amma wannan ɗan abin da ake sa mishi wani gari sai ya ɗan kwanta haka, ba zai motsi ba sai in ya ji ruwa. Da ya ji damshi damshin ruwa, to shine zaka ga sun fara harkokinsu. To wannan harkokin da suke shine za su kumbura biredi ko su kumbura fanke ko a yi kek, duk kek da sauransu duk da su ake. Kun ga ashe a komi muke yi akwai ƙananan halittu, ko ba haka ba? To ga sunan da yawa. Na'am.
Professor, a lokacin da ka faɗa wa abokananka na secondary school za ka zama professor, akwai wanda suka yi sha'awar zama hakan?
Sosai ma kuwa, akwai wasu da suka ce su ma suna so su zama, kuma har yanzu akwai waɗanda muke tare da su a sakandare, tun daga sakandare har ya zuwa yanzu sun zama professors ɗin su ma. Akwai su da yawa. Akwai kuma wasu wanda Allah ya sa suna da so su yi, amma Allah bai sa sun kai ba, ba su yi ba. Na'am.
Professor, muna so mu ji ko lokacin da ka fara zurfi a karatunka, shin ka bar karatun addini ne ko ka ci gaba?
Wai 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 wai, ai karatun addini ba a iya raba shi. Ai karatun addini shi ke sa ma ka gane girman Allah. Ba na gaya muku za ka iya gane girman Allah ba? To ai tun duk karatun da na yi har ya zuwa yanzu ina cikin koyon ilimin addini. Ni wasu ma suna iya sukan sai su ce wai larabci na karanta ne ko me? Saboda ina a karatun addini ai ba a rabuwa da shi. In ka bar karatun addini ba albarka a duk abin da za ka yi. Saboda haka karatun addini na tun ina yaro har yanzu ban tsaya ba. Kuma na iya larabci sosai. Na'am.
Malam, aka ce kai liman ne a masallacin BUK.
Haka, to kama ji, kun ji ma an ce ni liman ne a masallacin BUK. Wannan ya nuna muku kenan ni area ta microbiology, kimiyya, amma kuma gashi na koma wani abu. To kun ji ko? Na'am.
To ta yaya ka kai matakin zama liman a masallacin?
To ni ma ba zan iya cewa ga yadda na zama liman ba, amma dai kila watakila su abokan zamana suka ga cewa lalle watakila na iya karatun Kur'ani koya ne, suka ga cewa na iya wasu 'yan littattafai ƙanana koya ne, sannan kuma suka ga cewa na iya abubuwa dai da suka shafi addini wanda a ƙarancin abin da ake so mutum ya zama liman kila ina da shi. Shi yasa aka ce to ni ma in zo in riƙa ba da gudunmawa. So kaga kenan zama liman daban, karatun kuma ƙwarewa a sana'a daban, ko ba haka ba? Kowa zai iya zama. Na'am.
Profesa, me yasa ka tsaya a gaban mahaifinka ka yi karatu ba ka je makaranta ba? Ko rashin makarantu ne a garinku, ko mahaifinka ne bai yi niyyar kai ka makarantun addini?
To, na farko haƙƙin iyaye ne dama. Idan 'ya'yansu suka taso, haƙƙin uba ne ya zauna ya karantar da ɗan shi da kanshi direct.
Shi yasa ake so ka ilimin addini. Haƙƙin kowa ne yanzu in zauna in karantar da 'ya'yana, amma ba haƙƙin malamai ba ne ba su karantar da 'ya'yana. Ka gane? To saboda haka haƙƙin uba ne ya karantar da ɗan shi, amma yana da kyau kuma a kai su makaranta. To ni babana ya karantar da ni, sannan kuma tare da haka ba wai kawai karatu a wajen shi kawai na yi ba, kuma ya kai ni makaranta, na shiga makaranta ina yi. Saboda haka ni riba biyu na ci, ga karatu wajen mahaifina kuma ga karatu tare da abokaina kamar yadda kuke yanzu a aji. Na'am.
Profesa, ina tambaya.
Na'am.
Wace cuta ce tafi kowace cuta hatsari yanzu a halin yanzu?
Cutar da tafi hatsari?
Tafi kowace hatsari a halin yanzu.
A cikin cututtukan da ƙananan halittu suke kawowa.
Eh.
To, ai cutar da tafi hatsari, in aka ce cuta wadda tafi hatsari, ita ce cuta wadda take ƙarshenta take kawo mutuwa. Ko? To, kaga yanzu dai a duniya wace cuta aka fi magana? Eh? Ku za ku faɗi mun yanzu, ɗazu na ji wata ta kira wata cuta. Eh? Coronavirus. To ita coronavirus tana da hatsari, amma ba ita tafi kowace hatsari ba, saboda ita an kururuta ta da yawa, amma tana sa a mutu ita ma. Amma akwai cuta wadda nan take da mutum ya kamu yana iya rasa ran shi, kamar abin da ya shafi amai da zawo, amai da gudawa. An san shi? Misali mutum ya ci abinci gurɓatacce mara kyau. Kun san me ka kawo amai da gudawa? Ƙananan halittun nan idan suka fito cikin abincin mutum suka gurɓata, suka fito, suka saki guba, da mutum ya ci in ba tsafta nan take zai fara amai da gudawa. Kuma yana amai da gudawa akwai wasu sinadarai da yake rasawa a jikin shi, nan da nan zai galabaita in ba a ci sa'a ba, nan da nan cikin lokaci kaɗan kawai sai ka ji abincin mutum ya mutu. Akwai kuma cututtuka wanda suna da haɗari amma suna ɗaukar lokaci. Kaga kamar AIDS, akwai wanda ya san ma'anar AIDS? Cuta mai karya garkuwar ɗan adam. Kaga tana da haɗari, in ta shiga jikin mutum tana lalata mutum, amma tana ɗaukar lokaci mai tsawo. To shi ita yana da haɗari, amma ba ta kai haɗarin irin masu nan take da sun kama mutum kamar bindiga su harbe shi ba. Ka gane? To irin waɗannan cututtukan masu saurin yaɗuwa su ake kira infectious diseases, masu saurin yaɗuwa kuma nan da nan su kama wani shi ma su yaɗu, nan da nan ka ji kawai mutum ya mutu. To suna nan da yawa. To ya za a iya gane su? Ta ilimin nan ta microbiology, na ilimin ƙananan halittu su suke kawo haka. Na'am.
Mai girma Profesa, mun gode da wa'innan amsoshi da aka ba mu na wannan tambayoyi.
Na'am.
Duk da ba mu samu mun ƙarasa tambayoyi ba, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. In Allah ya kai mu shiri na gaban, Allah ya yarda akwai tambayoyi da mu ci gaba da maka.
To masha Allah.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, Allah ya muku albarka. Allah nuna mana wani lokacin na gaba insha Allah.
Gaskiya babban bako da ya zo, wato Prof, gaskiya ya gaya mana abubuwa da yawa kuma mun amfana da su ta hanyar kamar microorganisms da ya gaya mana. Kaga da ba mu sani ba, amma yanzu da ya gaya mana mun sani, kuma in Allah yadda za mu kiyaye. Ba abin da mu ce da shi Prof gaskiya sai dai mu gode ma Allah. Allah ya saka mai da alkhairi, ya sa a mizani kuma ya sa aljanna ce makoma. Assalamu alaikum.